آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah gafarta mu, gafarta ma iyayen da iyayen iyayen mu. Allah gafarta ma malamu da malaman mu. Allah, muna roƙonka wannan tafiya da muke, Allah ka samu da albarka. Wannan ban Allah ka mai da Zamfara a cikin aminci su gama lafiya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Muhammad Bello shine memba na wannan ƙungiya, Dr. Atiku Balarabe shine mataimaki, Malam Yusuf shine memba, kuma Hajiya Zulai mai ɗinki ita ce shi ma memba ne na wannan ƙungiya. Ni Buhari Yusuf mai magana, ni ne sakatare na wannan ƙungiya.
Muna yi maka gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ƙungiya ce ta zo da tawagata mai suna Ƙungiyar Kyautata Zamantakewar Aure ta Jihar Zamfara, bisa ƙarƙashin jagorancin dattijo Alhaji Lawali Lala, shugaban rukunin Lala International School. Kamar yadda kake gani, ranka ya daɗe, mun zo gabatar maka da wannan takarda ta neman saduwa da kai da kuma dukkanin abin da ya dace a bisa ƙudurin wannan ƙungiya da muka tsara muka shirya a wannan jiha domin ganin cewa mun ceto al'amuran da suka shafe mu, musamman na yawaita zawarawa da kuma 'yan mata wayanda ba aure, sakamakon matsala ko in ce tsanani irin na kashe dukiyoyi da ake yi wajen yin auren, wanda muka fahimci cewa wannan abu ya ba da gudunmawa yawan gaske wajen samun wannan matsala. Wannan a taƙaice bisa ga
Wannan tawaga ta ƙungiyar kyautata zamantakewa ta matan aure na jihar Zamfara, kwanan baya mun turo takarda ta maka murna da wannan samun matsayi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddare ka da samu. Muna fatar Ubangiji Allah sa a gama lafiya. Da na taɓa wasu protocol, ganin cewa kila ganin speaker yana da wahala, ta hannun wani shaƙiƙin amini na, Alhaji Bala Kanwa. To, sai dai muka yanke shawara bari mu zo saboda Malam Yusuf muna tare da shi. Alhamdulillahi, muna murna ƙwarai da gaske. Mun assasa wannan ƙungiya ta kyautata zamantakewa aure bisa ga abubuwan da suke ta gudana na wahaloli da ma'aurata ke fuskanta, da wanda suke aure da wanda suke ba da auren. Alhamdulillah, muna cikin haka sai muka ji a majalisar dokoki ta jihar Sokoto har ta yanke wani hukunci na kyautata abubuwan da ƙayyade da irin abubuwan da suke shigowa ta bayan aure. Sai muka ga to, tun da jihar Sokoto haka, mu ma ya kamata mu yunƙura mu ga cewa mun yi haka domin sauƙaƙa abubuwan da suke gudana a zamantakewa na auratayya. Wanda zai aure sai ya sai gado, ya sai katifa, ya yi abin nan. Zo ƙaramar hukumar mulki ta abin nan.
Mai girma Spika na wannan majalisa ta mai albarka ta dokoki, la'alla membobin wannan majalisa, shugaban wannan ƙungiya ta mu ta kyautata zamantakewa aure, sauran membobi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar da shugaba ya faɗa, Alhaji Lawali Lala, muna ba da matuƙa godiyanmu da girmama mu na wannan alhurma da aka ba mu tare da irin abin da ake ciki na abubuwa da yawa masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Muna godiya. Allah ya zama gata gare ku, musamman kai, Allah ya jagora, Allah ya sa a gama lafiya. Kamar yadda ya bayani, wannan ƙungiya, wato manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi," zuwa ƙarshen hadisi. Duk wanda ya ga munkari, abun ƙi a cikin ku, wajibin shi ne ya tsaye ya gyara da hannu, in zai iya sa hannu, hukuma kenan, ko kuma ya sa baki, malamai kenan da maga'isa. Duk in ya buwaya, ya ƙi abun da zuci. To muka dubi halin rayuwar da muke ciki, zamantakewa aure, duk mu ne baya tsakanin ƙabilunmu, Bahaushe da Fulatani sun yi kowa wahala wajen aure, kuma sun yi kowa rashin kwanciyar hankali a aure. Kuma musuluncinmu ya danganta albarka ta zaman da albarka 'ya'ya bisa ga kyakkyawar zamantakewa. Allah ya ce, "Wa ashiruna bil ma'ruf," ku yi mu'amala da matanku da abu sananne ga addini. Kuma ya ce ko da kun ƙi wani abu nasu, To ku yi haƙuri, kun samu abubuwa masu yawa na ƙwarai. Manzo Allah ya ce sallama baya da za a yi mumini ya ƙi mumina kwata-kwata, saboda in ma tana da hali 1000 na rashin kirki, akwai ko da hali ɗaya na kirki, to ya riƙe ta don wannan. To sai muka ga asalin zamantakewa na wurin neman aure tukunna kamin a yi, to nan ma ya fi wahala. Shi yasa auren ya zama ga 'yan mata nan suna son aure da jawarawa da waɗanda yake aka rasu aka bari, ga samari nan wanda yake sun isa auren suna buƙata, babu halin aure, ba halin auratarwa. Sai a wani ma an sa rana so biyar, a sa rana lokaci ba shirya ba, a ɗaga wani ƙarshen ta, wal iyazu billahi, ga wata mu'amalar banza ta shiga ga ciki na banza. Shi kuma ya ta wurin neman abin da zai auren, kila ya gaba da a ɗauke shi ko ya haɗarin mota ko wani abu. Sai muka ga ya kamata mu yi tunani, a haɗu a wayar da kan mutane, ya musu nasiha, mu dawo ga asalin gaskiya. Wurin neman auren nan ba sai an yi ƙarya ba, wurin aurewa ba sai an yi ƙarya ba, sannan a ji tsoron Allah wurin neman auren da yin auren da zaman auren da kuma mu'amala da iyali. Shine muka ga cewa mun tabbata yin doka haƙƙin ku ne, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma can asalin shari'ar musulunci a nan akwai wani kwamiti da aka yi a nan majalisar nan wanda yake har sun yi doka irin wannan da ake so a yi, cewa mai neman aure kada ya wuce kaza, kada ya wuce kaza, sadaki kada ya wuce kaza. Ba a daɗe ba da yake mu mutane mu abba mu ba da haɗin kai ga irin wannan abu, sai a gama ga lokacin akwai wanda yake shugaba wannan kwamitin yana neman aure kusa ga unguwarmu gidan mayana, sai aka bi aka ga shiya yake mu'amala kwata-kwata ta sha babban da dokar da aka yi. To kaga mai dokar banci ya buge da bacci ba ma an gaje ba. Yasa mutane sai su kawo abu ɗan kaɗan hili, amma can ƙasa kuma wahalar nan ba a rabu da ita ba. Amma da jama'a za su samu wayewa, ka tuna kowa ya gaji, kuma aka samu doka irin taku ta majalisa mai alfarma, to insha Allah za a samu su kuma za a gode. Kuma ga cewa tunda aikin ku ne, gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Ya kamata mu zo mu faɗakar da ku cewa abin alfaharin ku ne, abin tarihi ne a ce ga zamanin riƙonka ya mai girma spika an yi wannan doka kuma an tsaya an ga ta yi aiki. Kaga wani abin alfahari wanda za a gode ma Allah kuma ya zama cikin CV ɗinka ba za ka cewa zama na spika a Zamfara an yi kaza, an yi kaza. So shine muka ga mu zo muku ɗaya mu ce ku yi doka ku yi kaza, a ba umarni za mu ba ku ba. Da haka muka ce lauyoyin da ke cikin mu su rubuta proposal kamar da mai girma cewa mai faɗa, shawara ce za mu bayar, kwamitin ku shi adda alhakin shi doka, amma ga haske in kun ga ta dace, to in kuma za ku gyare-gyare mu ku kuka yi ba mu muka yi ba, amma mun san muna da ladar cewa mu ma mun so a yi har mun ba da shawara. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ne makasudin tahowa wurinka kenan. Insha Allah bakin nan sai dai mu ji daga bakinka. Kuma Allah ya taimake baya, akwai kuma baya sai irin ka.
Nasara Burkullu, ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu, kuma ciyaman kwamiti na ƙananan hukumomi da masarautu. So na dai ji daɗin da ya sa wannan zama da aka yi ina cikin ofis ɗin mai girma speaker. Saboda irin wannan ya abu ya shafi addini, kar ka bari a barka baya.
Gaskiya.
Domin aiki ne na Allah, kuma don Allah za ka yi, kuma shi zai baka ladan shi.
Gaskiya.
So wannan ƙungiya mai tarin albarka ba ƙungiya ce ta shashanci ko ta ƙwallo ko ta wani abu ba. Insha Allahu, kamar yadda kun kai bayani da kuma kawo proposal aka zo a gabanmu, za mu yi going through mu duba.
Alhamdulillah.
Mu ga abin da ya kamata mu yi, inda ya kamata mu ƙarasa namu gudunmuwa ta shawarwari don a tabbatar da an bar legacy mai kyau.
Masha Allah.
Wanda ko bayan mun sauka, domin an yi wasu kafin mu, kuma za a yi gari bangon gwani. Za a ce ai majalisa ta bakwai, kun ji abubuwan da suka yi, abin da suka yi. Har mu samu da suka gade mu sai koyi da muwa.
Gaskiya.
To ɗaya daga cikin abubuwan da wannan ƙungiya za ta yi, nake son idan ma ba ku saka shi ba, Allah ku ɗan saka shi. Abu biyu nake ɗan roƙo kafin ta zo dai mu gani. Na farko, yana da kyau kowace local government tana da branch. Kowace local government tana da branch. Na biyu kuma a saka duk auren da za a iya yi, ko budurwa ce ko bazawara ce, a tabbatar da tana monitoring akan rashin lafiyar na zamani.
Okay.
Ba za a ɗaura aure ba. Kamar mu ga Nasarawa Burkullu ba HIV kaɗai ba, akwai hepatitis. Duk za a ɗaura aure Nasarawa, za a je kafin a ɗaura aure sai an kawo takardar lafiya both side, sai an duba. Saboda akwai cutarwa ciki, wani zai zo ya samu ɗayan mutane cuta ba ta ƙila ma ta haddace Alƙur'ani. So kaga ya zama jarabawa. So a taƙaice, saboda mai girma speaker shi na uzuri zai je wurin Excellency, zan taƙaita a nan domin mataimakin speaker ce wani abu. Assalamu alaikum.
Bayan haka, kamar yadda kuka yi bayani, wannan ɗan uwana ga yanan Buhari da yake abokina ne, ya taɓa kira min wannan bayani cewa suna da wata ƙungiya wadda ke taimakon kai da kai, suna taimaka ma al'umma. Ya mun bayani ta nace to Ubangiji Allah saka muku da hakan ga yayi daidai. Sannan bayan haka, kamar yadda kuka yi bayani, yau matsala ta aure ta yawa, aure ya yawa.
Ya wuya.
Tsada, saboda kuma tsadar rayuwa da ake sa a aure. Shi yasa akasari ma ake samun matsaloli. An yi aure bisa ga ainihin da shari'a ma bata tanada ba saboda tsanani. Kuma manzon Allah ya ce duk abun da ya tsanani ba zai yi ainihin shi abu za a cimma ainihin abun da ake so ba. Shi yasa don matsalolin aure suka yawa, zawarawa na yawa, yan mata ga sunan ba masu neman auren su saboda tsada. To hakan don muka yi yayi da yawan layi za mu goya baya insha Allah.
Masha Allah.
Bisa ga wannan, saboda addini ne za a wa domin a kawar da wasu matsaloli ke faruwa a cikin faɗin jiha.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda kuma ɗan uwana ya bayani cewa a yi mata branch ko wace local government, wannan yana da kyau. Sannan kuma kamin a gabatar da ɗaurin aure, ko da Allah ya kaddara an ainihin kai ƙarshen wannan bill, kamar yadda ya ce duk wanda za a ɗaura ma aure mace da namiji sai an je an yi masu lab test, wanda yake mu wannan abun Gumi Local Government ba baƙo ba ne. Ƙalla yanzu an shekara 3 ana yi Gumi Local Government. Emir namu shi asasa wannan abu. Daga baya ma Bukkuyum ne ta je ta ita ma kwafi. To assalamu alaikum.
Amma ba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So masu girma iyayena da kuke a nan, da shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na farko dai na yi farin ciki ƙwarai da gaske akan wannan ziyara da kuka kawo mana a daidai wannan lokaci. Yana da nasaba da abu ɗaya ne zan ƙara da shi kusan da tashi gudunmuwa a kai domin haɓaka wannan aikin addini da ake son a ga an kafa shi. Daidai wannan ƙungiya da kuka kawo man, akwai wasu ƙungiya, wata ƙungiya da ta zo man ita ma similar to wannan ƙungiya ta ana kiranta Premarital and Counseling Initiative. Su ma suna son a yi doka da a duk lokacin da aka ce za a yi aure, so a tabbatar da su wannan ma'auratan nan sun je sun yi test, an gani yaya sun genotype, saboda irin matsalolin da ake samu, sai ga an yi aure, a the end sai ga an je an samu karuwa amma an samu sickle cell, ko kuma a wani lokaci ana aure sai an ɗaura aure sati ɗaya, kayan wata ɗaya sai ka an ce yarinya tana da ciki. So duka wannan rashin wannan binciken shi yake haifar da duk waɗannan matsaloli. Suna roƙon majalisa ita ma ta yi doka a kai. So kaga kusan similar to wannan ƙungiya ta suna aiki tare ne. So kuma insha Allah, kuma yadda colleagues na suka yi magana, za mu na farko dai za mu so ku rubuto sai ku aiko mana, kamar yadda su ma na ba su dama su rubuto su aiko mana. In suka aiko mana, za mu tura su zuwa ga committee religious, sai su diba, sai su gani, sai mu yi harmonizing ɗin waɗannan abubuwan ƙungiyar wuri guda, sai mu ga yadda za mu yi mu fidda ita a matsayin doka insha Allah. Kuma muna bi tabbata muku za mu yi wannan in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, tare da haɗin kan 'yan majalisu na insha Allah. Haka muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan abu aiki na alkhairi ne muke ƙoƙarin yi, Mu ci amfaninsa a gobe kiyama. Ina godiya ƙwarai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan shugaba namu, Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Wa'annan mataimaka nashi, Allah ya ƙara masa imani da su zama wazirai na ƙwarai. Da Annabi ke faɗa, Allah na son shugaba da alkhairi sai ya bashi waziri na ƙwarai. Allah ya ƙara muku imani, ya haskaka muku mai hira wani al'amari a cikin gidan lahira. Allah kuma a gidan aljanna, Allah ka sami farin ciki mu hira wannan al'amari. Allah ka haɗa mu gidan aljanna firdausi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا ربنا. سبحان ربك رب.